Assalamu alaikum. A cikin wannan bidiyon zan mana bayani akan menene affiliate marketing. So in aka ce affiliate marketing, affiliate marketing tana ɗaya daga cikin manyan hanyoyin da ake samun kuɗi da affiliate marketing. Da yawa mutane suna jin affiliate marketing amma ba su san menene affiliate marketing ba. Wataƙila kai ma karan kanka da kake saurare na a yanzu haka affiliate marketer ne, amma baka san kai affiliate marketer ba ne. So zan mana bayani akan affiliate marketing. Affiliate marketing hanya ce da ake samun kuɗi da ita sosai a online, ba ma kuma sai lallai online ba. Wato a taƙaice abin da ake nufi affiliate marketing shine ka tallata kaya zuwa ga wasu mutane waɗanda suke buƙatar wannan kayan, wanda idan ka tallata su an siya, kai kuma za a baka commission. Wato kaya ne ba naka ba, kaya ne na wani kake tallata shi zuwa ga wasu, ko kuma kaya ne na kamfani kai rijista da wani kamfani ya baka talla kake tallata shi zuwa ga wasu mutane, wanda in an siyi wannan kayan, wato product kenan, kai kuma ka samu commission naka. Wato zan iya ce muku affiliate marketing shine ka zama ka haɗa mai kaya da kuma mai siyan kayan. Wato Mr. A shine mai kaya, Mr. B shine affiliate marketer, Mr. C shine mai siyan kayan. So kai Mr. B kai ne affiliate marketer, domin kai ne zaka haɗa mai siyan kayan da kuma mai kayan, wato ka tsaya a tsakaninsu. Wato wannan a fahimta mafi sauƙi shine ake ce masa dillanci, ka haɗa mai siye da mai siyarwa. So amfaninsa shine, wato kai ba lallai sai ka zamana kana da shago ba ko kuma kana da kaya naka ba, a'a, ko baka da shago zaka iya yin wannan kasuwanci na affiliate marketing. Kawai zaka haɗa mai siye ne da kuma mai siye, mai siye da mai siyarwa, wanda in ciniki ya ƙullu a tsakani, kai kuma za a baka wannan kayan da zaka tallata, wato product kenan. Zai iya zama ana iya ganin sa kuma ana iya taɓa shi, wato physical product kenan, ko kuma ya zama digital product. Wato a nan ne zan raba mana affiliate marketing gida biyu: akwai physical affiliate marketing, sannan kuma akwai digital affiliate marketing. Sannan a ɓangaren product ɗin su ma suka rabu gida biyu: a physical affiliate marketing zaka tallata me? Physical product ne. A kuma digital affiliate marketing zaka tallata digital product ne. Product shine abin da zaka tallata ɗin, shi kuma hanyar tallatawa kasuwancin shine ake ce ma affiliate marketing. So saboda haka wannan kayan, misalin da zan ba mu a physical product shine kamar yanzu idan misali kana kasuwa a Kwari, zaka ga cewar kana iya karɓar kaya ka tallata shi. Bayan ka tallata shi zuwa ga wasu mutane, ko kuma misali wani a kusa da mu yana da shago, sai na karɓi samfura na shadda, ko kuma sai ya tura mana samfuran shaddojinsa a WhatsApp group namu, ni kuma sai nake zuwa ina ɗora su akan status nawa. To duk wanda ya gani akan status nawa zai mun magana ya ce yana buƙatar wannan shaddar. Kun ga ba tawa bace ba, ba ni ne na sa kuɗina na siya ba, ni kawai ina tallata ta ne. Kuma wannan mutumin ya bamu farashi a cikin wannan group ɗin, ya ce yana zai siyar mana da ita akan duk yadi 4,500, mu kuma mu je mu tallata akan farashin da muke buƙata. Sai na zo na tallata ta, aka siye ta 5,000 duk yadi. To kun ga commission ɗina shine 500 a kowane yadi ɗaya. Kaga idan aka siyi yadi uku, kana da commission ɗin 1,500. Wannan shine taƙaitaccen misali akan physical affiliate marketing. Duk abin da zaka tallata shi wanda ana iya ganin sa, a taɓa shi, kuma a yi amfani da shi, kai kuma da ka tallata, in mai buƙatar wannan kayan ya siya, kai kuma a baka. A digital affiliate marketing shine abin da ba za a iya taɓa shi ba ko kuma ba za a iya ganin shi ba, amma ana iya yarda da shi kuma a yi amfani da shi. So wannan shine digital product, wato abin da za ka yi amfani da shi a cikin wayarka. Misali kamar wani course da za ka yi amfani da shi, kamar wannan course ɗin namu, ba course ne da misali za ka iya cewa za ka taɓa shi ba, ga shi kana gani, amma me za ka iya saurara kuma za ka iya samun ilimi daga ciki, ko kuma wani ebook, kun ga shi ma a waya, ko kuma audio, ko kuma wani subscription. So duka irin waɗannan abubuwan su ne ake cewa digital product ko kuma digital affiliate marketing, wato hanyar kenan.
Product ɗin su kuma su ne kamar ebook, irin audio ko kuma subscription. So wannan shine digital affiliate marketing. Kuma affiliate marketing a ɓangaren digital shine wanda za ka fi samun commission mai mugun yawa, domin zan iya cewa yana da yawa sosai, ya fi physical product commission. Saboda a physical product babu wani abu da za ka iya siyarwa a ce ka siyar da shi 1,000 ka samu ribar 1,000, ko kuma ka siyar da shi 1,000 ka samu ribar 500. Ba zai taɓa yiwuwa ba a ce za ka samu 50% commission. Misalin da zan ba mu a nan don mu gane shi ne, yanzu a baka tallar gidaje kamar yadda muke, za ku ga a ba wa mutum tallar gida a ce ya je ya siyar. Idan ya siyar, aka je aka yi deal, za a ba shi mai 5% ko kuma 10%. An saida gida miliyan 10, to a miliyan 10 za a ce za a baka 50%. Kun ga abu ne da ba ma zai yiwu ba. A'a, kaɗai dai za a iya cewa ana iya baka 10% commission naka da ka je ka tallata wanda yake buƙata ya siya, ko kuma a baka 5%, ko kuma a baka wani percentage daga ciki, amma ba zai iya kai ko da 25% ba gaskiya. So wannan shine a dalilin da yasa muka fi ƙarfafa digital affiliate marketing, saboda a nan ne zaka tallata digital product wanda commission ɗinsa yake da yawa, domin yawanci percentage ɗin commission ɗin yana kaiwa from 30% up to 70%. Duk wani product da zaka iya sayarwa online, zaka ga kusan percentage nashi na commission wani yana iya kai har 70%. So yanzu idan ka tallata product da ya kai 70%, kun ga idan ana saida shi 10,000, to in ka saida wannan course ɗin 10,000, za ka samu 7,000 ko kuma ka samu 6,000, ya danganta da commission ɗin. Kun ga yanzu a wannan course namu, idan ka siyar da shi zuwa ga duk wanda yake buƙatar wannan bayan ka tallata masa ya siya, to za ka samu 60% commission.